Nasiha Foundation an karar da mutane aikinta.
Hadisai 130 akan aikin Hisba. Umarni da kyakkyawa da hani ga mummuna. Babi na ɗaya. Gargaɗi da jan kunne. Hadisi na ɗaya. Daga Zainaba binti Jahshin radiyallahu ta'ala anha. Cewa, wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga wajenta. Hankalinsa a tashe yana mai cewa, babu abin bautawa da gaskiya sai Allah. Larabawa sun shiga uku akan wata masifa da take dab da kusantowa gare su. A yau an huda katangar Yajuju da Majuju kamar haka. Sai ya yi zobe da yatsunsa biyu, babban yatsa da manuniya. Sai Zainab ‘yar Jahshin ta ce, na ce, ya manzan Allah, yanzu za a iya halakar da mu kuma da mutanen kirki a cikinmu? Sai ya ce, ƙwarai kuwa, idan ɓarna ta yawa. Bukhari da Muslim ne suka rawaito shi. Darussan da ke cikin wannan hadisi, na ɗaya, gargaɗi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam game da kusantowa alamu na tashin alƙiyama. Na biyu, tabbatar da samuwar halittun Yajuju da Majuju. Na uku, idan haɓarna da saɓon Allah suka yawaita cikin al'umma ba tare da samun masu tsawatawa ba, ta hanyar umarni da kyakkyawa da hani ga mummuna, to Allah na iya halakar da wannan al'umma baki ɗayansu.
Nasiha Foundation an karar da mutane aikinta, a ɗabbaka umarni da hannun ta'ala shine burinmu.